Sannunku da zuwa shirin Voices of the Future, sunana Graceful.
Sunana Suwaiba. A yau muna tattaunawa da wadda take aiki tukuru don ganin cewa kowane ɗan Najeriya ya sami ilimi mai inganci. Ƙaramar ministan ilimi ta jiha, Farfesa Suwaiba Ahmed.
Mun gode da kasancewa tare da mu. Muna da tambayoyi masu yawa da wasanni masu ƙayatarwa, yanzu za mu fara miki ruwan su, kin shirya?
Wannan abu ne mai ƙayatarwa. Na shirya kuma na gode da kasancewa ta da ku anan.
Mun gode, ranki daɗe.
Za ki iya gaya mana abin da ya zaburar da ke da ki fara aiki a ɓangaren ilimi?
To gaskiya dogon labari, amma zan yi ƙoƙarin na takaita shi. A gaskiya ni dai ban so na shiga fannin ilimi ba. Burina a matsayina ɗaliban makarantar sakandare kamar sauran ɗalibai shine na zama kamar kowa a ƙasar nan, zama ƙwararriyar likita. Amma mahaifina cikin hikimarsa, wanda shi ma profesa ne, ya nuna cewa saboda wasu matsaloli da ke da alaƙa da al'adu, musamman kan auren wuri da sauransu, mafi kyawun zaɓi a gare ni shine na yi karatun ilimi. Kuma ni a gani na ba abu ne mai sauƙi ba, ban yi farin ciki ba, amma daga baya na yi haƙuri. Da na fara karatun ilimi, a nan ne na gane cewa wannan ne fannin da ya dace da ni. Kullum ina samun farin ciki sosai wajen ganin na koyar da ɗalibai na sosai, da yin hulɗa da su, da nasarorin da na cimma da sauransu dai. Wato na ji cewa da akwai tasirin da zan iya yi, kuma ina farin ciki da kasancewar wannan shine zaɓin da ya yi min, kuma yanzu ina ganin amfaninsa.
Ranki daɗe, da yawa daga cikin ɗalibai ba sa zuwa makaranta. Wani mataki ma'aikatar ki ke yi don magance hakan?
Muna da shirye-shirye da dama domin yara da ba sa zuwa makaranta. A halin yanzu ƙididdigar da muke aiki da ita tana nuna cewa akwai ɗalibai kusan miliyan 15 da ba sa zuwa makaranta. Kuma mu a wurinmu muna da shirye-shirye na musamman. Ɗaya daga cikin waɗannan shirye-shiryen shine, wato a cikin waɗannan yaran miliyan 15, kusan miliyan 6, wato kaso 60 na cikinsu duka mata ne. Don haka muna da shirin da ke mai da hankali kan ilimin 'ya'ya mata. Don haka muna da shirin da ke mai da hankali kan ilimin 'ya'ya mata, sannan kuma ba wai iya nan muka tsaya ba. Sannan kuma muna da wani shiri da ke mai da hankali ga sauran rukunin yara. Akwai shirin TVET. Shirin TVET yana bayar da damar koyon sana'o'i ga matasa domin tabbatar da cewa kowane matashi yana da abin koyo a wannan zamanin, kuma zai iya zama mai bayar da gudunmawa ga al'umma. Haka kuma mun ƙirƙiri wata babbar tawaga ta aiki mai mahimmanci, kuma wannan tawagar ta ƙunshi dukkanin hukumomi da ma'aikatan ilimi da ke da alaƙa da duka yaran da ba sa zuwa makaranta suke a gida. Sannan kuma shirin ilimin yara mata da muke da shi muna kiran shi Lumina 2030. Yana mai da hankali kan yara mata da ke ƙauyuka da yara mata a yankunan da ba sa ci gaba, waɗanda ba su da damar zuwa makaranta. Misali, akwai wurare a Najeriya inda yara mata ke tafiya kusan kilomita 7 zuwa 8 kafin kaiwa makaranta, wanda yake a gaskiya wannan wani makari ne da zai iya hana ma yarinya zuwa makaranta. Amma wannan su ne gaskiyar shirye-shiryen da muke da su a ƙasa.
Ranki ya daɗe, ta yaya za ku taimaka wa yaran da ba sa zuwa makaranta su koma makaranta?
Kamar yadda na ambata a baya, muna gudanar da aikin gangami na sake dawo da yara makaranta. Wannan aikin ya haɗa da haɗa duka masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugabannin gargajiya, shugabannin addini, da malamai, da iyaye, da kuma 'yan gari gaba ɗaya. Domin a wayarwa da iyayen yara kai don su san mahimmancin zuwan yaro makaranta. Baya ga wannan, akwai matakan ƙarfafawa. Waɗannan matakan su ne jan hankalin yara da iyayensu domin su shiga makaranta. Akwai matakan ƙarfafawa, waɗannan matakan suna jan hankalin yara da iyayensu domin su shiga makaranta. Sannan kuma akwai shiri na ciyarwa da zamu gabatar a zango na gaba. Waɗannan su ne hanyoyi na musamman da muke amfani da su. Almajirai, waɗanda su ne kashi 25 na yara miliyan 15 da ba sa zuwa makaranta. Ko da yake ba wai ba sa karatu ba ne, amma tsarin karatunsu yana da iyaka sosai. Darasi ɗaya ko biyu ne kawai, don haka waɗannan almajirai a ƙarshen karatunsu ba lallai su samu damar ci gaba da karatu a matakin jami'a ba. Don haka ba za su samu damar da za su ci gaba da karatu a makarantu na gaba ba, ko kuma su samu takardunsu da za su yi amfani da su, wadda da ita ne za su samu damar bayar da gudunmawa ga al'umma, kuma sannan ko da a ƙarshe ba su je jami'a ba, ba a koyar da su wani ilimi wanda zai ba su damar cin ribar ƙarni na 21 ba. To don haka ba wani abu bane illa haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki. Muna faɗaɗa tsarin karatun almajirai, amma mun ƙirƙiri kyawawan manufofi, ko da yake ba a kammala ba, ana kan mataki na farko. Amma mun fitar da tsarin ta yadda gwamnati za ta shiga lamarin makarantun alarammomi, wato makarantun almajirai na allo kenan. Manufar ita ce faɗaɗa tsarin karatun Don shigar da wato ilimin farko ga yara, lissafi da kuma koyon sana'o'i. Ta yadda a lokacin da yaro ya kammala makarantar allo zai iya zama ya zana jarabawa WAEC ko NECO ya kuma ci gaba da karatunsa, saboda tsarin karatunsa yanzu ya faɗaɗa, ya haɗa da wasu darasin da za su ba shi damar yin haka a lokaci guda ya ci gaba da karatun shi. Kuma duk a lokaci ɗaya suna koyon dabarun sana'o'i ta yadda ko da ba su ci gaba da karatun jami'a ba, suna da babban abin dogaro, wato aikin hannun da za su dogara da shi. Babban manufar, kamar yadda na ambata, ita ce tabbatar da cewa kowane yaro ya samu damar zama mutumin wanda yake bayar da gudunmawa a wannan al'ummar tamu.
Mun gode, malama.
Madalla.
Ranki daɗe, ta yaya kuke yi da yaran da ke cikin yankunan da ake rikici? Ta yaya kuke kaiwa zuwa gare su?
Muna da wasu tsare-tsare ga mutanen da ke cikin sansanin gudun hijira, kuma akwai makarantu a cikin su, gwamnati na tallafa musu. Banda haka, makarantun cikin sansanin suna da sashen bayar da shawarwari, kuma da akwai ƙungiyoyi masu haɗin gwiwa da ke aikin taimakawa yara. Tabbas zan iya cewa mun yi matuƙar murna rikice-rikice sun ragu a yankuna da dama. Kuma muna fatan nan ba da jimawa ba za su ƙare gaba ɗaya. Akwai tsare-tsare na musamman ga irin waɗannan yaran, wato wasu makarantun cikin sansanonin za su shiga cikin wannan tsarin aikin namu. Sannan wannan Lumina Project da na yi magana a kansa, akwai wasu makarantun da suke cikin sansanin gudun hijira, za mu zaɓi wasu daga cikinsu.
Ranki ya daɗe, wasu makarantun ba su da malamai ko kayan aiki. Me shirin ku akan haka?
Wato, bari na gaya muku wannan, ya kamata ba mutane su fahimci yadda tsarin ilimi yake a nan ƙasar mu Najeriya. Ilimi yana cikin jerin ayyukan ƙasa. A tsarin muna da gwamnatin tarayya wadda muke sa na ita ce za ta bamu dukkan wasu tsare-tsare. Haka ne, gwamnatin tarayya ce take tsara manufofi kuma take tallafa wa jihohi. To a ɓangaren mu na gwamnatin tarayya, mu muke tsara ayyuka, sannan mu ba wa jihohi su aiwatar da tsare-tsaren. Sannan kuma muna bibiya domin mu tabbatar da duk abin da muka ba su suna aiwatar da shi. Eh, haka ne, muna da ƙarancin malamai a wasu jihohin, amma ba duka jihohin ƙasar ba. A matakin tarayya muna tunanin wace hanya ya kamata mu bi don mu ƙarfafa musu gwiwa su ƙara ɗaukan malamai. Da gaske ya kamata mu yaka saboda akwai ƙarancin yawan malamai ga ɗalibai. Haka ne dace kowace jiha ta yi. Abin da muke yi yanzu, muna yin aiki ne kan ƙa'idojin bayar tallafin UBEC domin nuna musu tsarin karɓa. Don ganin mun ƙarfafa wa jihohi ta yadda za su ɗauki malamai. Na sani a yanzu jihohi da dama suna da tsare-tsare don ganin sun ɗauki sababbin malamai. Wannan shine abin da muka sa a gaba, kuma ita ce hanyar da muke tallafawa kowace jiha.
Mun gode, ranki ya daɗe.
Na gode.
Ranki ya daɗe.
Ta yaya kuke tantance makarantun da suka fi buƙatar taimako?
Wannan ya danganta ne da jiha, ya danganta da abin da makaranta ke buƙata da kuma abin da za ta samu. Mafi mahimmanci, amma abin da muke yanzu da mun lura akwai gibi wajen cikar bukatu na musamman ga makarantar jihohi shine wasu makarantun ba ƙarin ajujuwa suke buƙata ba, ajujuwan da suke da su waɗanda suka lalace suke buƙatar a gyara. Wasu makarantun kuma ba abin da muka faɗa a baya ba suke buƙata, ƙarin malamai suke buƙata. Don haka yanzu gwamnatin tarayya tana shirin fara tsarin tantance makarantu. Wannan tantancewar wani cikakken tsarin tattara bayanai ne da za mu yi amfani da shi a aikace kuma a yanzu. Da akwai manyan ginshiƙai kusan guda bakwai da za mu yi amfani da su. Malamai, ajujuwa, muhallin makaranta, nasarar ɗalibai a dangane da jarabawar makaranta da jarabawar waje, har ma da ma'aikatar makaranta da sauran ma'aikata, da hulɗa tsakanin makaranta da al'umma. Abinda za mu yi tantance makarantu da matakin ABC. A ga makaranta mafi inganci, B ga makarantu masu inganci, C ga makarantu masu matsakaicin inganci. To za mu yi wannan tsarin tattara bayanai zai taimaka mana wajen ganin a ina giɓinmu yake. Daga nan za mu mayar da hankali kan ɗaukan mataki ta hanyar bin kowace makaranta ɗaya bayan ɗaya. Za mu cike waɗannan giɓunan sakamakon binciken da muka yi. Wannan wani abu ne da muka riga muka gama magana a kansa, kuma sannan za mu aiwatar da shi.
Mun gode, ranki ya daɗe. Barkanmu da dawowa. Yanzu lokaci ne na ɗauko tambaya daga kwando. Ɗauko tambayar a kwando.
Idan da za a ci za ki iya koma wani ajin a makaranta a cikin Najeriya a yanzu, wani ajin za ki koma? Abin mamaki. Makarantar da na yi zan koma. Na yi makarantar sakandare ta ne a Bayero University Staff School. Don haka idan da za a ce zan koma, zan koma ajina ne saboda na ji daɗin zama a matsayina ɗaliba a makarantar.
Mun gode, ranki ya daɗe.
Na gode.
Ranki daɗe, zaɓo ta tambayar.
Wanne uzuri ɗalibi ya taɓa baki mafi ban dariya?
Da akwai wani lokaci da ya nemi ɗalibai su yi aikin gida, wato dai ɗalibai na, kada ku manta ɗalibai na manya ne a jami'a, 'yan level 200 ne. Na bayar da aikin gida kuma an yi an kawo shi. Sai na gano ɗaya daga cikin wannan ɗaliban nawa a gaskiya bai yi wannan aikin da na basu ba, amma sai ɗauki jagwalgwalon wani ɗalibin. Abin da ya anan sai ya goge sunan wancan, a nan take sai ya saka sunansa, sai ya zo ya bayar a matsayin nasa aikin gidan. Da na lura da hakan sai na kira duka ɗaliban biyu, sannan ansar da wannan ɗalibin ya bani ita ce, wai ya manta da ranar da za a tattara aikin gidan a kawo min, amma wai ya yi aikin ya manta shi a gida. Abin ya bani dariya ne saboda mun riga mun tattauna ranar aikin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kawai dai sakarci ne da kuma sakaci irin nashi. Har gwanda a ce ya zo da kanshi ya bani wani uzurin ma maimakon ya kwafi aikin wani ɗora sunansa a kai, hakan bai da amfani. Ya zama shiririta.
Ni ranki daɗe, uzuri mafi ban dariya da na taɓa bawa malamina shine kare ne ya biyo ni a hanyar makaranta. Sai na zubar da littattafai na shine na cewa malam ban yi aikin gida ba. Wannan shine abin da na gaya malamin namu.
Ku riga ƙoƙarin yin aikin ku na gida.
Barka da dawowa. Kafin mu karkare shirin, za mu yi wasan kalma ɗaya fata ɗaya.
Ranki daɗe, za mu faɗi kalma ɗaya. Sai ki faɗi abu na farko da ya zo zuciyarki. Sannan sai ki faɗi fata ɗaya da kike da shi ga ɗaliban Najeriya. Kalma ta ta farko ita ce, na ce yare ko kuma harshen uwa.
Abin da zan ce shine harshen uwa yana da muhimmanci saboda al'ada ce da muka gada. Ina fatan a ce kowane yaro da ke cikin ƙasar nan ya kuma bunƙasa, ya koya, ya yi ƙoƙari, sannan don ya cimma gashin kansa. Kuma wannan shine abin da muke ƙoƙarin yi a matsayinmu na 'yan ƙasa Najeriya.
Ranki daɗe, idan na ji an ambaci kalmar harshen uwa, ina tunanin kamata yi duk yara su iya magana da harshen iyayensu. Ina ganin ba iya Turanci kaɗai ya kamata su koya ba, dole ne su koyi harsunan ƙabilarsu.
Abin da ya kamata kenan. Eh, amma ya alhakin akan iyayen sai kina su tabbatar da hakan. Na faɗi cewa kalma ce mai mahimmanci saboda muna fuskantar ƙalubale a kai. Saboda ya danganta inda kake a ƙasar, yawancin jihohi a kudu ba sa magana da harshen uwa a gida saboda kwata-kwata ba sa magana da yaransu da harshen uwa a gidajensu. Don haka yaran ba su da damar koyon harshen uwa. Iya Turanci kaɗai suke iya koya. Amma idan ka duba a lokaci guda, idan ka ɗauki arewa, wato yankinmu, misali arewa maso yammacin Najeriya, suna magana ne da harshen uwa ne kaɗai ga yaransu. A matsayin ƙasa muna da wani ƙuduri da yake tabbatar da an koya yara harshen uwa ko kuma harshen yankinsu, wato daga primary 1 zuwa primary 4 kafin su koma yaren Turanci. To amma su a kudu su ba sa yin haka, sannan ba sa bin wannan tsarin saboda kawai waɗannan yaran. Alal misali, idan ka ɗauki aji ɗaya a cikin garin Lagos, sai ka tarar akwai yara daga ƙabilu daban-daban kamar 15 a cikin aji ɗaya. Saboda haka ne yasa ba sa aiwatar da manufar sai dai koyar da yaren Turanci kaɗai. Amma idan kika ɗauki aji ɗaya a cikin jihar Kano, suna aiwatar da wannan manufa sosai, suna koyar da ajujuwa da Hausa, wato yaren Hausa, tun daga primary 1 zuwa 6, daga JSS 1 to SS3, saboda idan ka zauna jarabawar JAMB, to jarabawa ana zana ta ne da yaren Turanci. Haka idan ka ji jarabawar neman aiki ma da Turanci za a yi maka ita. Wannan yana haifar da rabuwar kai sosai. Yana ba wasu yaran rashin dama, yayin da haka kuma a wani ɓangaren yake ba wasu yaran fifiko. To magana harshen uwa magana ce mai mahimmanci. Na ce wannan tattaunawa ce mai ƙayatarwa.
Mun gode Farfesa Zuwa ba da kika zaburar da mu. Muna fata wata rana za ki ziyarci makarantar mu.
Zan yi ƙoƙarin hakan.
Ga masu sauraron mu, ku yi kyakkyawan fata, ku yi koyo. Kada ku manta, makomar ilimi ba abin da ya shafi gine-gine da littattafai ba ne, abu ne da ya shafi mu masu koyo. Ku ci gaba da kasancewa da Voices of the Future. Sai an jima. Kana riƙe da matsayi biyu, kana jagorantar Life Builders wajen tallafawa yara masu rauni da kai aka kafa ƙungiyar Aksai don sauyi ga harkar ilimi. Barka da zuwa.
Na gode da karɓata da kuka yi yau.
Yallaɓai, menene ya ji hankalinka wajen kafa ƙungiyar Life Builders yayin da kake aiki da ƙungiyoyin da suke tallafawa al'umma?
Abin da ya ji hankalina shine aikin bayar da gudunmawa ga wannan al'umma tamu. A tunanina alhaki ne kan kowane mutum da aka albarkace shi kasancewa a Najeriya da bayar da gudunmawa ga dukkanin al'umma.
Da yawa ba su fahimci abin da ƙungiyoyin tallafawa al'umma ke yi ba. Ta yaya ƙungiyar Aksai ke fafutuka ga ɗalibai irin mu?
Ƙungiyar Akside haɗin gwiwa ce ta ƙungiyoyi waɗanda manufofinsu suka zo ɗaya wajen aikin kawo sauyin ilimi, shigar da kowa da kowa cikin harkar ilimi. Menene ma'anar hakan? Ilimin da ake shigar da kowa da kowa na nufin ilimin da ya haɗa har da yara mata, waɗanda ba a tallafa musu da kuma masu rauni. A arewa muna kiransu da almajirai. A kudu maso yammacin Najeriya muna kiransu da Omogofe. A Lagos kuma muna kiransu da area boys ko kuma yaran titi. Muna kiransu da sunaye daban-daban a wurare daban-daban. Akside na zuwa waɗannan wurare don tabbatar da cewa waɗannan yaran sun koma makaranta, sun koyi dabarun rayuwa. Akside na taimakawa wajen sanya mutane su zama 'yan ƙasa na gari. Amma muna taimakawa gwamnati ne wajen tallafawa mutane.
Mun gode, yallaɓai.
Ta yaya kuke tabbatar da masu tsara manufofi suna sauraron buƙatun al'umma?
Wato masu tsara manufofin su ma'aikatan gwamnati ne. Yanzu ma'aikatan gwamnati sun koma aiki tare da 'yan siyasa. To abin da Akside ke yi da ƙungiyoyin al'umma shine kasancewa su masu matsin lamba ne. Sau da yawa a mafi yawan lokuta mu muna aiki ne tare da Majalisar Ƙoli ta Jiha, sannan muna aiki da Majalisar Wakilai da Majalisar Dattawa. Kwamitin an kafa shi ne don magance buƙatu musamman na wannan rukunin da ake ciki. Idan da akwai matsalar rashin lafiya, ƙungiyoyin al'umma suna aiki ne tuƙuru don janyo hankalin gwamnati akan buƙatun al'ummar ƙasar nan.
Yallaɓai, za ka iya gaya mana wata nasara ta ƙungiyar Life Builders?
A ƙungiyar Life Builders da farko shekaru 11 da suka shuɗe sun canza rayuwar kimanin kusan yara 4,000. Zan iya kai ku kusan titunan Abuja, Zamfara, Katsina, Lagos da kuma jihar Ogun. Kuma zan iya nuna muku yaran da aka ɗauke su daga kan titi. Kuma a yau ina alfahari cewa kusan yara huɗu wanda kwata-kwata ba su yi karatu ba a shekara ta 2015, su biyu ko kuma in ce su huɗu yanzu haka suna jami'a, suna karatunsu a cikin jami'ar. Kun gane? Yanzu idan ba don kyautatawar mutane ba da suke ba da tallafi ga Life Builders ba, da har yanzu suna can suna ta faman yawo akan tituna.
Mun gode da amsar da ka ba mu, yallaɓai. Yallaɓai, ina da 'yan uwana a ƙauye da suke fama. Ta yaya Akside za ta iya taimaka a gurin?
Haka ne, game da ɗan uwanki da ke ƙauye, wato akwai wani tsari saboda wasu aikace-aikace na Akside da akwai wani mutum mai suna Honorable Kakali, wanda shi ma mamba ne na Akside, wanda shi ne yake gabatar da ƙuduri da kuma shawarwari don kafa kwamitin yara almajirai waɗanda ba sa zuwa makaranta a Najeriya. A yanzu haka da nake wannan magana yana can jihar Lagos yana ƙoƙarin dawo da ɗan uwanki wanda baya zuwa makaranta. To idan wato ma'aikatar da take kula da almajirai ta ƙasa, to kwamitin ƙasar yanzu yana komawa lunguna da saƙuna don tabbatar da yara kamar ɗan uwanku sun koma makaranta don su samu cikakken alaƙa da ilimi. Kuma dole ne na faɗa na ƙara tabbatar muku da cewa wannan gwamnatin tana da ra'ayi akan harkar ilimi. Wato dole ne mu ƙara yin jinjina ga kyautatawar ministan ilimi da shugaban ƙasa da kuma matsin lamba da ƙungiyoyi ke yi. Ta wannan hanyar ne aka samar da mafita daban-daban. Wataƙil ba lallai su san mahimmancin ilimi a matsayinsu na yara ba, amma dai za su iya fahimta bayan shekaru 18 zuwa 20 ko 24. A lokacin ne tunani zai zo wa yaran su fahimci cewar ashe da lokacin da suke yara ba su yi karatu ba, kuma ba za su iya samun aiki ba. Wataƙila sun koyi sana'a, amma tabbas ba za su iya samun aiki ba. To a wannan lokacin dukkan wata darajar ilimi take bayyana a cikin rayuwar mutum. To a Akside muna bin wannan tsarin, kuma mun san da cewa waɗannan 'yan uwan naki wataƙila suna da shekaru 15 ko 10, mace ne a cikinsu ko kuma namiji, wanda dai ba su wuce 15 ɗin ko 10 ba. Wataƙila kamar ku ba lallai su tunanin ilimi na da amfani ba. Amma da zarar mutum ya kai shekaru 25, ko dai a wannan lokacin a cikin rayuwarsa ya zama ɗan dako, ko kuma ya zama wani mutum mai aikin wahala. To waɗannan mutanen su ne waɗanda Akside take mayar da hankali a kansu domin su samu makoma mai kyau. To ki koma ki samu 'yan uwanki su koma su samu waɗanda suke cikin gwamnati, waɗanda suke kula da kwamitin ƙasa don tallafawa harkar karatun yara almajirai da marasa zuwa makaranta. Ko ina a Najeriya za su haɗa shi kuma zai fara zuwa makaranta.
Yallaɓai, me yasa a 2025 miliyoyin yara a Najeriya har yanzu ba su samu damar yin ingantaccen ilimi ba?
Saboda mutane uku da suka gaza. Na farko iyaye, na biyu gwamnati, na uku ƙungiyoyin al'umma. Amma godiya da Ubangiji, duka ukun yanzu mun fara aiki kuma muna gyara kurakuranmu sosai. To, wannan ya faru ne shekaru da dama da suka shuɗe saboda mun yi watsi da alhakin kanmu. Shi ne gaskiya. Don haka tambayar amsarki ita ce gwamnati ta yi bacci. Amma yanzu ƙungiyoyin al'umma wato sun sa su fara farkawa.
Mun gode da amsar ka, yallaɓai.
Makarantarmu tana buƙatar kujeru. Ƙungiyoyin al'umma za su taimaka mana?
Eh, eh, a'a. Eh, saboda bari na fara da a'a kai tsaye saboda ba za mu iya siya ma kujera ba. Amma na ce eh saboda za mu iya zuwa makarantar ku kai tsaye, mu yi aikin fafutukar ba da shawara, mu kirawo iyayenku su sai kujerun, mu gaya gwamnati su ma su sai kujerun, mu gaya wa ƙungiyoyin al'umma, mu gaya kamfani su sai kujerun. Idan ba a faɗa musu ba, ba za su san buƙatar ba, kuma ba za su san ana buƙatar gyara ba. Don haka aikin ƙungiyoyin al'umma shine su je makarantunku, su duba irin abubuwan da ake ƙarancinsu a cikin makaranta, su ɗauki hotuna, sannan kuma a fara fafutuka. Za a iya aikin fafutukan nan ga mahaifi ko mahaifiya wanda muke ganin suna da arziki na makarantar. Kamar a wajen da nake aiki, iyayen da ke aikin kafinta, kai kafinta ne, za ka iya zuwa, don Allah zo ka gyara mana kujerun makarantar nan. Ko kai mai sai da katakwaye ne, zo ka kawo mana katako. Wato shikenan wani sai ya zo ya kawo kuɗi. Don haka kaga ƙungiyoyin al'umma su ne suke da buƙatar su tabbatar da abubuwan sun tafi yadda ya kamata. Idan muna magana ƙungiyoyin al'umma, akwai FBOs, wato ƙungiyoyin addinan ƙasar nan. Akwai Anwaruddin da su Nasfat, dukansu suna cikin ƙungiyoyin al'umma. Suna da alaƙa da addini. Muna da ƙungiyar Charis a Catholic Church. Da akwai su da yawa, muna da Redeem, da akwai wasu da yawa. Har yanzu akwai mutane da suke taimakawa tsarin domin ya ci gaba da yin aiki.
Barkanmu da dawowa. Lokaci yayi na zaɓo tambaya daga kwando. Yallaɓai, ɗauki tambaya daga kwando ka karanta mana da ƙarfi.
Wannan cewa ta yi wannan, idan a ce gwagwarmayar ilimi wani nau'in abinci ne na Najeriya, wani abinci ne zai kasance? Zai kasance gasasshen nama mai yaji. Saboda kamar wani abu ne da baka so, ina nufin wanda kake so. A lokacin kuma baka so saboda yaji, amma kuma dole ne ka ci.
Yallaɓai, sake ɗaukar wata tambayar.
Na sake ɗaukan wata? Ina fata mai sauƙi ce. Me yasa ba za ku tambaye ni sunana ba kawai? To shikenan, wannan ta ce, wace ƙaramar nasara ce ka samu ta sa ka murna a lokaci guda har da rawa? To, da akwai wani ƙaramin yaro, Badamasi. Badamasi shi almajiri ne. Wato na matsa masa sosai ya dinga zuwa makaranta. Yanzu dai Badamasi yana makarantar Government Senior Secondary School da ke Garki. Kuma ganin da na masa na ƙarshe, na yi alfahari kuma na ji daɗi da irin ganin yadda rayuwarsa ta canja. Har yanzu yana riƙe da hadda karatun Alƙur'ani a cikin ƙwaƙwalwarsa, wanda har yanzu yana yanayi. Amma yanzu saɓanin yadda yake yawo da kwano a hannunsa a baya. Amma yanzu idan ka gan shi, za ka gan shi da farin wando da farin riga, za ka gan shi gwanin ban sha'awa sosai. Saboda haka duk lokacin da ya kalle ni na kalle shi, yana tunawa da ranar farko da na haɗu ni da shi. Kuma kullum yana zuwa ya gaishe da ni. Ina alfahari da wannan.
Barkanmu da dawowa. Kafin mu karkare shirin, yanzu bari mu yi wasan da ake kira da kalma ɗaya fata ɗaya.
Za mu faɗi kalma ɗaya, sai ka faɗi abu na farko da ya zo zuciyarka, sannan ka faɗi buri ɗaya da kake da ɗaliban Najeriya. Ka amince?
Haka ne.
Al'umma.
Al'umma. Burina na samu al'ummar da take da burin ta samu ci gaba da ingantaccen ilimi.
Yallaɓai, duk lokacin da aka ambaci kalmar al'umma, abu na farko da yake zuwa min shine al'ummata. Wato, al'ummata da suke can ƙauye.
Al'ummata da nake magana a kansu su ne waɗanda nake da alaƙa da su sosai. Da zarar na kalli al'umma ta mahangarku, wato yadda kuke kallon abun, sai na fara kallon kaina a matsayin Bayarabe. Eh, ni Bayarabe ne, ina sa hula da kayan Yarabawa. Yaren Yarabawan dai shine asalina. Amma al'ummata, a cikin al'ummata ina da mutane da dama da suke haɗa kai tare. Misali kamar a nan da na zo, nan take kuka zama cikin al'ummata kuma jikokina.
Ni kuma idan na ji an ce kalmar al'umma, ina iya tunawa da wata ƙungiya ce ta al'umma da ke aiki tuƙuru don cimmawa wata manufa.
Tunaninmu ya zo ɗaya ni da ke. Na gode.
Mun gode,
Na yi murna da ke yarda da ni akan haka.
Kuma ke ma na yi murna na yadda naki ra'ayi.
Ga masu sauraron mu, ku zama silar taimako, ko da da yaro ɗaya ne. Ku bayyana ra'ayoyinku, kada ku daina koyo.
Kuma kada ku manta, makomar ilimi ba gine-gine da littattafai take ba, ta ta'allaka ga mu masu koyo.
Ilimi 'yanci ne,
mu ci gaba da yin fafutuka a kai tare.